ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani cewa babban makasudi da a wannan wurin shi ne mun zo mu domin mu yi wa malamin mu barka da sallah, kamar yadda muka saba a kowace sallah, a sallar layya da sallah ƙaramar sallah dukkan muna zuwa nan mu kawo gaisuwa ga malam da kuma taya shi murna. Kuma muna samun nasihohi da yawa daga malam waɗanda suke tsayawa a cikin zukata. Har yanzu waɗancan kalmomi da malam ya faɗa mana wancan sallah ƙarama, har yanzu na san da yawa daga cikin waɗannan kalmomi ba su gushe a cikin zukatansu ba. Amma kafin haka nan, babban abin da za mu fara da shi shi ne buɗe da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda zan kira Nura Abubakar Wasagu, wanda zai buɗe mana karatu insha Allah. Yake yana karatu a Madina, kuma ɗazu-ɗazu ya sauko, kuma yana son ya zo ya ga malam, to ya zo domin ya za a haɗu, kuma zai gabatar da gaisuwar shi ga malam, kuma yana son ya buɗe mana karatu da karatun Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah. Ai ban gan shi ba ma. Nura Ango ko? Na gane ne. A zai sako, alhamdulillah. Masha Allah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, barakallahu fik.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shi ne zan da zan miƙa abin magana ga malam domin mu ji nasihohi da malam zai mana jan hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Akan wakallah, tafaddal.
Jazakumullahu khairan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Da farko ina miƙa godiya ta ga Allah Ta'ala wanda ya tara mu a wannan ɗaki daga cikin ɗakunansa a wannan lokaci daga cikin lokutan bikin wannan sallah mai albarka, Idul Adha, wacce ta gabata 'yan kwanaki da suka wuce. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi dukkan ibadun da muka aiwatar, kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana kurakuranmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sake nuna mana irin wannan dama a shekarun da ke tafe masu yawa cikin ƙoshin lafiya da nishaɗi da muwafaƙa cikin ibada. Bayan godiya ta ga Allah Ta'ala, ina miƙa godiya ta gare ku bisa ga wannan karamci da kuka min, da karramawa da kuka min, da kawo min wannan ziyara ta musamman, kuma ziyara wacce take ta kai ziyara makura, ziyara ta makaranta Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya sami irin waɗannan makaranta Alƙur'ani suka kawo masa ziyara, hakika sai dai wa Allah Ta'ala godiya. To ina wa Allah Ta'ala godiya a bisa ga wannan ni'ima ta wannan fuskoki na makaranta Alƙur'ani mai girma, fuskoki da suke mu'amala da littafin Allah Ta'ala, suka kawo min wannan ziyara. Hakika ba ni da abin da zan gode muku da shi, ba ni da abin da zan muku sakayya da shi, sai dai in ce jazakumullahu khairan. Amma hakikatan ban iya yi muku godiya, kuma ban iya bayyana irin farin cikin da ke zuciyata a bisa ga wannan ziyara gagaruma, wanda ba na tsammanin akwai ziyara da ta kai ziyara a ce makaranta Alƙur'ani su kawo maka ziyara. Ina roƙon Allah Ta'ala ya sa mu cikin ma'ida Alƙur'ani. Ina roƙon Allah Ta'ala ya sa mu cikin ahlul Qur'anil Karim, waɗanda su ne ahluhu wa khassatuhu a duniya da lahira. Ina roƙon Allah Ta'ala ya sanya Alƙur'ani ya zama shine mai mana jagora a duniya, Kuma shi ne mai mana jagora zuwa gidan aljanna. Na roƙon Allah ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a nan duniya akan Alƙur'ani, Allah ta'ala ya haɗa mu a Jannatul Firdaus aka sanadiyar wannan Alƙur'ani, kuma Allah ta'ala ya haɗa zukatanmu gaba ɗaya. A haƙiƙa kusan duk tambihi da zan yi ko ɗan jan hankali da zan yi ya riga ya gabata a waccan sallah da ta gabata, ta ƙaramar sallah, wacce tsakaninmu da ita watanni 2 ne da 'yan kwanaki. Babbar abin da na ja hankalinmu a kai a lokacin shine abin da ya shafi miyagun aƙidu, wanda har yanzu a kansu zan ƙara nanatawa. Miyagun aƙidu suna da illar gaske. Babu abin da ke rusa addini kamar miyagun aƙidu. Babu abin da ya fi illa kamar a ce mutum shi a ganinsa abin da yake yi daidai ne, alhalin abin da yake yi ya kauce ma hanya. To wannan shine babbar asara, kamar da Allah ya ce: "Kul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Cewa ba zan ba ku labari ga waɗanda suke su ne mafi asarar ayyuka ba? Su ne waɗanda ayyukansu a nan duniya ya sun ɓace, suna aiki bisa ga ɓata, amma su suna zaton cewa akan daidai suke. To wannan shine babbar asara. Da haka matuƙar ba Allah ba ne wa mutum muwafaƙa, matuƙar ba Allah ba ne ya aza ka akan tafarki madaidaici, to haƙiƙa babu mai tsayuwa ya daidaita sai wanda Allah ya shirya. Shi yasa Allah ke cewa: "Man yahdillahu fa huwal muhtad." Haka nan Allah ta'ala ayoyi da dama yake cewa wanda Allah ya batar, waye kake zaton zai shiryar da shi? Yace: "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun." To da haka shiriya a hannun Allah take. Shi yasa ko da yaushe muke roƙon Allah, Allah ya farillanta mana sallah, sallolin nan guda biyar. Waɗannan salloli a kowace raka'a Allah ya farillanta mana karanta Fatiha a cikinta, kuma kowace Fatiha akwai ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. To ga kowace raka'a muna roƙon Allah ya mana muwafaka da tafarki madaidaici, saboda wannan tafarki madaidaici ba mai shiryarwa zuwa gare shi sai Allah. Allah ce da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa soyuwa a gare shi, ya ce da shi: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Lalle kai baka shiryar da wanda ka so, amma Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Wanda kake ƙauna ka shiryu ba shi ke shiryuwa ba, sai fa in Allah, sai in ya dace da cewa Allah na son ya shiryu. To da haka shiryan nan babu wata baiwa da Allah ya yi wa bayi bayan halitta kamar wannan shirya. Ya zo a hadisul Isra cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Adam alaihi salam, a hagunsa da damansa akwai al'ummomi da yawan gaske. Idan ya waiga dama sai ya murna, ya farin ciki, fuskarsa ta yi walwala. Idan ya waiga hagu sai ya baƙin ciki, ya yi kuka. Ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce: "Ai waiga waɗannan da ya ce wannan Annabi Adam ne, dama da hagu da kake gani waɗannan da ke tare da shi su ne zuri'arsa, waɗannan su ne ashabul yamin, su ne ‘yan aljanna. Idan ya gansu sai ya murna, ya farin ciki. Waɗannan su ne idan ya gansu sai ya kuka, ya baƙin ciki da takaici." To da haka a mahallin shahid, shiriya a gurin Allah take. Mu yawaita roƙon Allah ta'ala shiriya, kuma mu yawaita ɗaukan mataki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shiriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da Alƙur'ani, kuma shi ya zo mana da hadisi. Kamar yadda ya karantar da Alƙur'ani, haka nan ya karantar da hadisi. Inda ba dan ya ce da mu wannan Alƙur'ani ne, wannan hadisi ba, da ba ma iya bambancewa. To amma shi ya bambance mana ga Alƙur'ani ga hadisi, kuma hadisin kansa wahayi ne Allah ya masa, domin Allah ya ce: "Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amintacce ne, Allah ya amince masa, ya aminta da shi. A cikin dukkan bayinsa babu wanda Allah ya aminta da shi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya aiko shi zuwa ga mafificiyar al'umma, shi yasa Allah ya aiko shi cikamakin annabawansa, shi yasa Masa ɗaukaka da bai ma wani taliki irin wannan ɗaukakar ba. To da haka saboda amanarsa da gaskiyarsa, to da haka kaga ba daidai ba ne a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da sako, mu ce a'a, wannan shine saƙon da ya zo mana da shi, za mu karɓa, wancan a shi na maganarsa ce, ba za mu karɓa ba. To da haka mahallin shahid, shari'a, dukkan shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da ita. Kuma Allah ya ce da mu a cikin Alkur'ani: wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yace wa in tuti'uhu tahtadu. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To da haka biyar manzo sallallahu alaihi wasallam shine tafarki madaidaici. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iftaraqatil yahudu ila 71 firqa. Yahudawa sun kasu zuwa kashi 71, waftaraqatin nasara ila 72 firqa. Su kuma nasara sun kasu kashi 72. Yace wa sataftariqu hadhihi al-ummatu ila 73 firqa. Wannan al'umma ta sai ya ce za ta kasu zuwa kashi 73, duk sai ta ɗara na al'ummomin da suka gabata. Yace kullu hafin nari illa wahida. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi da kashe-kashe suna wuta sai guda ɗaya. Aka ce wacce ce hiya Rasulullahi? Qala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Abinda wanda suke kan tafarkin da nake kai da ni da sahabbaina. To da haka wanda ke kan tafarkin manzo sallallahu alaihi wasallam su kaɗai ne suke firqatun najiya, wanda suka tsira. An yi al'ummomi, an yi ƙungiyoyi kala-kala tun lokacin zamanin sahabbai. An yi mu'tazilawa, an yi ƙadariya, waɗanda ke kore ƙaddara, suna cewa babu ƙaddara, dukkan magana ƙaddara ƙarya ce, babu cewa Allah ya ƙaddara komai, bayan Allah ya nanata a cikin Alƙur'ani cewa ya ƙaddara ƙaddara. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Suka ce san babu ƙaddara. Kaga tun daga nan aka fara samun al'ummomin da suka fara kauce. Aka samu Mu'tazilawa masu fifita ra'ayi akan shari'a. Su ma'auninsu shine ra'ayi, duk abin da ra'ayinsu ya nuna musu shine daidai, ko shari'a ta zo da shi ko kar ta zo da shi ya rage nata. Wannan shine matsayin Mu'tazila. Duk abin da suka gani a ra'ayinsu shine daidai, shine kawai za su gina, shine addini. In ma shari'a ta zo da shi, shikenan, fa biha wa ni'ima. In ma shari'a bata zo da shi ba, to su suna nan akai, kuma duk abin da ya zo na shari'a ya ci karo da wannan, sai sun san yadda za su kau da shi. Idan Qur'ani ne, za su masa mummuna fasara, su ce a masa tawili. Idan hadisin manzo ne sallallahu alaihi wasallam ko, shi yafi sauƙi a gurin su, shi suka fi rainawa, shi suke cewa za su jefa a cikin bola. Su ne bolawiya, yan bola masu jefa hadisai a bola. To kaga irin waɗannan duk ra'ayi ne na Mu'tazilawa. Haka na aka yi Khawarijawa masu kafarta kowa da kowa. Aka zo aka yi uwa uba Shi'a, wadda gaba ɗaya ma addinin sun kifa shi, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama. Sun mai da addinin Musulunci shirka, bauta zuwa ga waɗannan a'imma. Sun mai da addinin Musulunci gaba ɗaya ya koma abin da wasu mutane ke tsarawa. Sun ƙaryata dukkan hadisai da aka rawaito, sun ƙago nasa hadisai, sun ce su ne hadisan Ahlul Baiti, su ne ingantattu. Haka su ma suka yi ta tafiya. Ga shirka bila adadi. Hajji da ake zuwa Makka, suna da tasu a can yankin Iran. Hakanan duk wani abu na shari'a da ka sani sun jirkita shi, sun juya. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tsine musu, sun ɓace su, sun la'ane su. Matan manzo sallallahu alaihi wasallam ba a magana, tun ma ba wacce manzon ya fi so a cikin su ba, wato Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, ta fi kowace shan zagi a gurin yan Shi'a. Haka Shi'a su ma suka yi tasu. Haka nan waɗannan, haka nan ga Ƙur'aniyuna. Ƙur'aniyuna masu cewa ai ba su yarda da hadisi ba gaba ɗaya, iyakarsa Alƙur'ani. Su ma suna nan da ɓatarsu da shubuhohinsu, duk kowaɗanne yaɗa shubuhohinsu suke. To da haka duk irin waɗannan musta'anu alaihim shine dogaro ga Allah da roƙon Allah. Annabi Allah ta'ala yana cewa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya miƙaƙƙiya. Allah ce ku bi ta. Wala tattabi'us subul, kada ku bi hanyoyi da suka ɓangare ma wannan hanya tawa miƙaƙƙiya. Yace idan kuka bi su, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su rarraba da ku daga tafarkin Allah. Ku duba ga hikima ta Allah.
Ya ce sai su rarraba da ku, saboda kowace gefen da take ɗauka ta raba ka daga tafarkin Allah ta bambanta daga gefen da waccan ke ɗauka. Kagan ka bi wannan ta kau da kai ta nan, in ka bi waccan ta kau da kai ta nan, kaga kowace za ta kau da kai. Shine fatafarraqa bikum an sabili. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya ja mana wani layi miƙaƙƙe, babu karkata, a tsaye. Sai ya ce da mu hadha sabilullahi, ya ce wannan ita ce tafarkin Allah, kun ganta a miƙe ƙarara, kamar yadda hanyar manzo take sallallahu alaihi wasallam a bayyane, hanyar sahabbai a bayyane, dukkan hanyoyi a bayyane. To haka hanyar manzo Allah sallallahu alaihi siffanta ta da cewa miƙaƙƙiya ce, ba ta da karkata. Sannan sai ya zo ya dinga jan layuka gefen wannan miƙaƙƙen layi, ya ja layi dama, ya ja layi hagu, ya ja layi dama, ya ja layi hagu. Ya ce hadhihi subul, waɗannan su ne subul ɗin da Allah ya faɗa. Ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabi. Ya ce ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilai, bisa kowace tafarki akwai shayɗani da ke kira zuwa gare ta. In ka bi tafarkin nan akwai shaiɗanin da ke zuwa kira gare ta. Shi yasa zaka ga kowace ƙungiya da kowace ɓata ba ta rasa wanda ke kira zuwa gare ta, kuma ya zaƙe, ya tsayu, ya ta kawo shubuhohi, ya ta ɓatar da mutane, ya nuna mutane wanda ba su da ilimi, ba su da wayo, cewa bisa gaskiya yake. Saboda kowace hanya akwai shaiɗanun yad'u ilaiha, akwai shaiɗani daga cikin aljanu, akwai shaiɗanu daga cikin mutane. Da haka duk mai kira zuwa ga ɓatacciyar aƙida ya zama shaiɗani cikin mutane. To da haka ire-iren waɗannan aƙidu suna nan da yawa. Akwai aƙidar gulatu sufiya, waɗanda suke masu shishigi cikin sufaye, suna da mummunar aƙida. Daga ce akwai aƙidatu wahdatul wujud, cewa komai Allah ne, komai a ce Allah ne, a ce alade Allah ne, jaki Allah ne, kare Allah ne, biri Allah ne, kai ma da kake masa tsawa su ce kai ma Allah ne. Haka suke. To wannan aƙida tana nan ita ma cikin gulata sufiya tana yaɗuwa. Haka na akwai aƙidar bautar kabari, aƙidar rashin sanin me ake nufi da bayin Allah na ƙwarai, wanda ba su ma san me ake nufi da bayin Allah na ƙwarai ba, me ake nufi da zamantowa waliyi. Akwai da yawa wanda suka jirkita al'amari sai suka mai da waliyi ya zama abin bauta, sai ana bauta ma waliyi, wanda wannan bauta ta waliyi ba yanzu ta samo asali ba, tun da can can ta samo asali tun zamanin Annabi Nuhu. Allah da yake cewa mutanen Annabi Nuhu da suka ce la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Malam Abdullahi bin Abbas ya ce duk waɗannan sunaye, wuddan, yaghusa, ya'uqa wa nasra, duk sunaye ne na bayan Allah na ƙwarai. Kun ga ashe bautar bayan Allah na ƙwarai ba daga nan ta samu asali ba. Bayan Allah ne na ƙwarai masu kira zuwa ga Allah, ko da suka mutu sai shaidan yawa mutanen wahayi cewa ku suranta surorinsu, mutanen da suke muku umarni da kyakkyawan aiki sun tafi, dan me ba za ku suranta surorinsu kuna kallon su kuna tunowa ba? Sai suka karɓi wannan aidiyar. To daga nan shaidan ya shimfiɗa foundation. Wannan shine foundation na shirka gaba ɗaya, shirkar duniya wannan shine foundation ɗin. Shikenan suka suranta surorinsu suka aje a gurin bautarsu ba da niyyar su bauta musu ba. Su a gurin shaidan sun gama nasu aiki, aikinsu ya ƙare, ba su ba ne target, next generation su ne target. A hankali a hankali sai aka wayi gari aka samu mutanen da ba su san dan me aka yi waɗannan gumaka aka ajiye su a masallaci. Sai shaidan ya ce masa, ai iyayenku ga abin da suke bauta ma, kun ɗauka masallaci da suke zuwa mai suke, ai waɗannan ake bauta ma, waɗannan ake ba sujada. Daga nan shikenan sai sujada ta kama. To kun ga daga nan bautar gumaka ta fara. Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne, ya zo ya yi yaƙi da shirka da ake yi wa Allah, ya zo yaƙi da guluwi da mutane suke yi, ya zo ya yi yaƙi da shishigi da girman kai da mutane suke yi, da yi wa shari'ar Allah hawan ƙawara. Da haka Annabi Isa ya zo ya yaƙi. Amma me zai faru? Sai gashi bayan tafiyarsa sai aka ce ai shi ne Allah, ai ɗan Allah ne. Bai taɓa cewa shi ɗan Allah ba ne. Wannan magana bata taɓa ma, bai taɓa ma tunaninta ba. Mu'jiza Allah ya bashi, yana warkar da makafi, yana warkar da kutare, yana rayar da matattu. Yana cewa yana rayar da matattu, ya ce ina rayar da matacce bi iznillahi, ba wai da izini na ba.
Shikenan kwana ta kace to wa ke rayar da matattu in ba Allah ba? Shikenan ai daga nan aka ce Annabi Isa dan Allah ne, aka ce Annabi Isa Allah ne. Kanka ankara sai gashi an juya, yanzu da an ce addinin Annabi Isa ana cewa addinin cewa Annabi Isa dan Allah ne, babu inda ya ce shi dan Allah ne. To amma duk saboda me? Saboda guluwi. To za ku yi mamaki ku ga Annabi Isa duk irin waɗannan mu'jizozin da yake da shi ba ta kai mu'jizar Annabi ba. Iyaka mutane da an yi maganar mu'jiza sai a ce Annabi Isa ya rayar da matattu, amma duk wanda ya san mu'jiza ya san mu'jizar da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ɗara ta Annabi Isa. Amma sai mai hankali ke tunawa, babu mu'jizar da ta wuce a ce Allah ya bashi Alƙur'ani. Wannan shine babbar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙur'ani wanda Allah ya ƙalubalanci Larabawa da shi a lokacin da suke alfahari da bugun gaba da balaga da fasaha. Allah ce to an sun isa suka zo Alƙur'ani suka gaza. Bayan wannan akwai mu'jiza babba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ta ɗara dukkan mu'jizozin Annabi Isa. Shine yanda Allah ta'ala ya dinga bashi kariya. Yanda Allah ya dinga bashi kariya tun yana shi kadai ya fito ya ce Allah ne ya aiko shi, shi annabin Allah ne, yana yi muku gargaɗi daga azabar Allah in ba ku yi imani ba. Su ce ƙarya kake, ya ce wallahi Allah ne ya aiko ni. Su ce sai mun cutar da kai, ya ce Allah da ya aiko da zai tsare ni. Shi kadai a garin Makka ba yanda ba su yi ba, Allah ya tsare shi. Har ya kai lokacin hijira, suka yi yunƙurin halaka shi kafin ya kai Madina, sun samu labarin tabbas zai bar Madina. Suka yi yunƙurin halaka shi tun yana gidan shi, aka tura masa wanda za su tafi su kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi. Suka tabbatar ya kama hanya bai isa Madina ba. Suka fita suka ɗau matakin baza labari ƙauyuka da saƙo-saƙo, duk wanda ya iya zuwa musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a mace ko a raye ga kyautar da za a bashi. Sannan su da kansu suka tashi suka fita, gashi sun bazama sun sa mutane ko ina a fita neman annabi, duk wanda ya ci sa'a kawo shi ga kyautar da za a masa. Haka duk waɗannan abubuwa suka auku. Suka ɗauki masanin bin sawu ya dinga nuna musu daga nan ga inda suka yi, daga nan ga inda suka yi, daga nan ga inda suka yi, har ya kawo su kogon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, shi da sayyidina Abubakar. Ya ce da su, na rantse muku da Allah bisa ga masaniyata ga wannan ilimi yau shekara kaza, wallahi sun shiga wurin nan ba su fita ba. Suka tsaya su leƙa nan su leƙa can, hankalin sayyidina Abubakar ya tashi gudun kada su gansu. Manzo Allah ko a jikinsa, ko a jikinsa ya bugi kirjinsa ya ce, ma zannuka bi thnaini Allahu salisuhuma. Akwai mu'jiza da ta wuce wannan? In ba Allah ba ne ya aiko shi zai ƙyale shi, zai ƙyale shi haka ya ce Allah ne ya aiko shi kuma ba Allah ba ne ya aiko shi, ya ce kuma Allah da ya aiko ni zai bani kariya, kuma ya ci gaba da bashi irin wannan kariya. Haka mutanen nan suka koma. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaura daga Makka ya tafi Madina. Duk da haka bai kare ba, bai rabu da gwagwarmaya ba. Mutanen Makka nan suna yi masa bita da kulli. Ya zo Madina kuma ya samu munafukai, ga Yahudawa ga munafukai, duka ba wanda bai neman rayuwarsa. Amma duka ya ce Allah ta'ala zai kare. Annabi yana bacci, wasu sahabbai za su zo su kwanta gefen gidansa gudun koda wani zai kawo masa hari. Sai Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas. Sai ya ɗago labule ya ce ku tashi ku tafi abinku, Allah ya ɗauke muku abin da ya kawo ku, ku tafi kawai ku kwantar da hankalinku, Allah ya ɗauke muku. Kun ga in ba Allah ba ne ya aiko shi, wa zai ba shi wannan kariya? To da haka daga cikin babbar mu'jizar manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi kariya. Nasara da suke tunƙaho ga mu'jizar Annabi Isa, su cewa suke yi abokan gaba da suka zo Allah bai kare Annabi Isa ba, ba su dama ya suka gama da Annabi Isa. Su a gurin su kenan, abokan gaba sun zo biɗar Annabi Isa su kashe shi, suka kama shi, suka tafi suka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi dama, babu annabin da ya gwagwarmaya da abokan gaba irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi yaƙoƙi ba ɗaya ba ba biyu ba da abokan gaba. Ya yaƙin Badar suna yan su 300 da wani abu, su kuma mushrikai sun kai 1000 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nufin bai niyya ba da yaƙi ya fito ba, amma yaƙin ya tilasta shi sai ya yi yaƙi.
Ya ce da sabon shi kenan mu tafi, siru ala barakatin lahi. Suka tafi, kuma ya roƙi Allah, kuma Allah ya ba shi nasara. Kafin a yaƙi ya dinga nuna musu, ya ce ga makwantar Abu Jahal, ga makwantar Utuba, ga makwantar wane, ga makwancin wane. Wani sabi ya ce wallahi duk wanda annabi ya ce ga makwancinsa sai da muka isko shi a mace a wannan wurin. To kun ga wannan ba ƙaramar mu'jiza ba ce. To amma abin da zai ba ku mamaki shine ga mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗara ta annabi Isa. Amma gashi an ce da annabi Isa ɗan Allah, an ce da annabi Isa Allah, an bauta wa annabi Isa, an mai da cross abin bauta saboda annabi Isa. Kai ba bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi an bauta ma waliyai, ana zuwa kabarin waliyai ana bauta, ana zuwa ina ne, amma kun ga ba a yi a gurin manzon Allah. Ba a cewa manzon Allah Allah ne, ba a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Allah ne. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa toshe kafar shirka. Ya toshe kafa, duk wata kafa da za a shiga a yi shirka, to annabi ya toshe ta. Ya roki Allah ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zama wani gunki da za a dinga bauta. Sai Allah ya karɓi addu'ar shi, sai kabarin annabi ya zama gurin bauta ba. Sai a tsallake kabarin annabi, ba za a bauta masa ba, sai a tafi can ana bauta ma wani waliyi, a ce kabarin waliyi wane ne ana bauta. Yanzu yau da za ka bushi iska ka je ka shaci wani guri ka gyara ka kankare, ana ganin ka da katon carbinka da gemunka, kana zuwa gurin kana jan carbi a cika ce ai kabarin waliyi wane ne, to za ka ga mutane sun dukufa ana zuwa ana bauta a gurin. Ba a da tabbas, ba ma tabbacin wai waliyin ba ne. In ka zai kai haka za a ce ai shikenan an samu kabarin wali wane, shikenan yau wane ya je neman addu'a, wane ya je neman a bashi da, wane ya tafi neman arziki, wane ya tafi neman kaza. Amma ba a haka ga kabarin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Ya toshe kafa, ya toshe kafa, ya hana a daga kabarinsa, ya hana. Sai yana Ummul Mu'minin tace da ba dan tsawatarwar da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, da yanzu an daga kabarin shi. Sa Ummu Salama da Ummu Habiba suke ba da labarin wata coci da suka gani a yankin Habasha, ana kiranta Mariya. Suka ce coci ce da aka ƙawata ta da ado. Annabi ya ce ai waɗannan su ne mafi sharrin halittu a wurin Allah. Idan bawan Allah na ƙwarai mutu a cikin, sai suranta wata sassa a cikin a wurin ibada. Ya ce to waɗannan su ne shirarul khalqi inda Allah. Ya ce daga cikin mafi sharrin mutane su ne mutum biyu. Na ɗaya waɗanda kiyama za ta tsaya suna raye, kada Allah ya sa muna daga cikinsu. Na biyu waɗanda za su dinga ɗaukan makabarta gurin ibada. To da haka duk irin waɗannan aƙidu, munanan aƙidu, magance su mutum ya samu garkuwa da ilimi. Babban maganin waɗannan miyagun aƙidu garkuwa da ilimi, kuma ilimi sahihin ilimi. Abu na biyu shine fita batun shubuhohinsu. Idan ba ilimi ne da kai babba ba da za ka ji dan ka musu raddi, kar ma ka dinga sauraron bidiyoyinsu. Da ka san wannan ɗan bidi'a ne, wannan ɗan ƙalaƙata ne, dan me ma za ka dinga ɓata lokacinka kana sauraron sa? Ka san duk maganar da zai faɗa ba magana ba ce ta alkhairi, magana ce ko dai ta ɓacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta ƙaryata manzon Allah, ko ta ƙaryata hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko ta ɓatanci ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan me za ka ɓata lokacinka a kansa? Ko wani ɗan bid'a yana da wata bid'a da yake so ya yaɗa, kar ka madamar da kanka gurin saurarar shubuharsa, domin baka da buƙata gare ta. Mutum guda zai saurari shubuharsa wanda zai yi masa raddi, amma kai da baka koshi da ilimin da zaka masa raddi ba, kar ka damar da kanka gurin sai ka saurari shubuharsa. Ƙyale shi da shubuharsa, ya tafi can ya karata da shubuharsa. Sai da na Umar radiyallahu anhu ya yi wa wani bawan Allah bulala akan kawo shubuhohi. Aka ce ai ga wani nan banda shubuhohi ba abin da yake kawo. Ya ce ai Qur'ani ya ce kaza, to ya kaza kenan? To ta Qur'ani ya ce kaza, to me ake nufi da kaza? Sai na Umar ya je ya kira shi, ya masa bulala, ya zane shi sai da jikinsa ya gaya masa. Sannan kuma ya ce bar garin nan, kuma in ya sake jin ya kawo wata shubuha a cikin Alkur'ani, to wannan abin da ya masa kaɗan ne. Kaga daga nan ya magance wannan. To amma yanzu da yake ba mu da hukuma da za ta magance irin waɗannan masu waɗannan shubuhohi, to da haka kaga mu mai wa kanmu qiyamul layl, Duk mai shubuha ka ƙyale shi da shubuharsa, kar ka ma mai da hankali ga shubuharsa. Kai dai alhamdulillah Allah ya shiryar da kai, ka samu alqur'ani, ka samu hadisi, ka san Allah shine mahaliccinka kuma shi aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya yarda da sahabbai, Allah ya yarda da sahabbai, ya ce ulaikum sadiqun. Haka waɗannan ba za su maka ƙarya ba. Malamai da suka tattaro mana hadisan nan ba maƙaryata ba ne, Allah ne ya zaɓe su dan su tattara mana hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. To da hakan kana da wannan ka riga ka huta, kar ka kuskura ka jefa kanka cikin waɗannan shubuhohi, kar ma ka ɓata wa kanka lokaci gurin sauraron su. To waɗannan su ne abin da suke yawan yawo yanzu a midiya, wanda yana da kyau mu ɗau mataki sosai game da su. Babban mataki mu yi wa kanmu garkuwa da ilimi, mu fita batun sauraron waɗannan shubuhohi. Ina roƙon Allah ta'ala ya mana tsari daga waɗannan shubuhohi. Ina roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah ta'ala ya matar da mu akan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙon Allah ta'ala ya raba mu daga fitintunu mudillatul fitan da irin waɗannan shubuhohi da irin waɗannan gurɓatattu da miyagun aƙidu. Ina roƙon Allah ta'ala ya raba mu da su. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a bisa wannan turba ta addininsa da alƙur'aninsa da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. A nan zan dasa aya, kuma ina ƙara godiya, godiya ta musamman ga wannan karramawa da kuka mun. Ina roƙon Allah ta'ala kamar da kuka karrama ni da wannan ziyara, ziyara ta ahlul qur'ani, ina roƙon Allah ta'ala ya karrama ku duniya da lahira. Ina roƙon Allah ta'ala ya raba mu da duniya lafiya. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa alƙur'ani ya zama mai ceton mu. Ina roƙon Allah ta'ala ya sa alƙur'ani ya zama jagoran mu duniya da lahira. Ina roƙon Allah ta'ala ya haɗa waɗannan fuskoki namu a jannatul firdaus ƙarƙashin inuwa alƙur'anin sa. Kuma na roƙon Allah ya sake nuna mana irin wannan dama a shekaru da ke tafe. Wajazakumullahu khairan, wajazakumullahu khairan, wajazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi malam. Kamar kan lokaci kamar kuma malam ya tsaya, waɗannan kalmomi na san duk wanda yake a wannan wuri insha Allah zuciyarsa ta cike take da fa'idodi, ya samu fa'idodi masu tarin yawa a cikin waɗannan maganganu da malam da siyoyi da malam ya mana. Na roƙon Allah ya saka da alkhairi malam. Allah subhanahu wataala ya saka maka alkhairi irin yadda kake ɗawainiya da mu wajen gyaran tarbiyyar mu, wajen ba mu karatu da abubuwa da yawa wanda kake nuna ƙoƙari sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi maka sakayya ta alkhairi. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa iyayenka. Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka a cikin zuriyarka. Allah subhanahu wataala ya yi mana ya datar da mu akan tafarki wanda yake madaidaici.
Muna taro, zan buga, muna taro, muna taro.
Shine jawabin godiya wanda Dr. Mubarak Ibrahim Marafa zai mana godiya ga sauran amadadin sauran ɗalibai da suke halarci a wannan wuri. Dr. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. A madadin ɗaliban malam gaba ɗaya, musamman waɗanda suka samu halarta wannan zama, muna miƙa godiya ga babban malaminmu akan wannan lokaci da ya bamu daga cikin lokutansa masu tsada. Kuma kamar yadda muka sani, malam kullum ƙofar shi buɗe take a kowane lokaci, ba lokacin sallah kaɗai ba, duk lokacin da muke buƙatar wasu shawarwari ko nasihohi daga bakin malam, to ƙofar malam a buɗe take a kullum, yana ba mu dama kuma yana lurar da mu, yana kuma ɗora mu akan tafarki mai kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi. Malam ya mana nasihohi masu tsada wanda wajibi ne mu yi aiki da wannan nasihohi saboda muhimmancinsu. Mun sani kamar yadda malam ya yi bayani game da abin da ya shafi aƙida a yau. La shakka duk wanda ya rasa aƙida a addinin musulunci to ya rasa komai. Shi yasa kullum malaman sunna ba abin da suke faɗakar da mutane a kai irin a koma kan aƙida da kuma tafarki mai kyau. Muna godiya malam da wannan nasihohi, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga cikin muhimmancin aƙida addinin musulunci, dukkaninmu mun sani a matsayin na ɗaliban alƙur'ani, ayoyi da yawa sun zo a cikin alƙur'ani. Ɗaya daga cikin su, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallam aka gaya wannan, da za ka yi shirka da gaba ɗaya aikin ka ya ɓaci, to ina ta ga sauran mutane.
So don haka wannan nasiha da malam muna, la shakka masiha ce wadda ya kamata ce mai riƙo da ita hannu biyu biyu. Muna roƙon Allah ya sa mu kasance masu bin tafarki na salafus salih a kullum, kuma Allah ya karɓe mu akan wannan tafarki. A matsayin mu na ɗaliban malam, malam yana bin bashi addu'a, saboda malam ya yi hidima da mu irin hidimar da ko iyayenmu ba su yi da ita ba. Tun lokaci mai tsawo malam yana hidima kan Alƙur'ani, yana koyar da mu, kuma ba koyar da Alƙur'ani kaɗai, malam ya koyar da mu tarbiyya ta addinin Musulunci. Duk wanda ya yi karatu wurin malam, la shakka zai gaya ma cewa lalle ya koyi wa'annan abubuwa guda biyu: ya koyi littafin Allah, kuma ya koyi tarbiyya ta addinin Musulunci. So wannan babban al'amari ne wanda ba ga kowane malami za ka iya samun shi ba. Don haka malam yana bin bashi addu'a, kuma ba mu da abin da za mu iya saka malam da shi illa mu mai addu'a ta alkhairi. Allah ya saka malam da alkhairi akan hidimar da yawa Alqur'ani, da hidimar da yawa jihar mu ta Sokoto, da hidimar da ya muna gaba ɗaya. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya sa wannan ya zama cikin mizanin hasanatihi, Allah kuma ya sa wa zuriyarsa albarka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Abu na ƙarshe da za mu yi shi ne rufewa da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda Jafar Lawal zai karanta mana wadataccen Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك.
Afwan, afwan, mala Ahmad ya ce. Na'am. Ban ji ba.
Oho, okay.
O ba cikin wani.